Billahi allazi la ilaha illa huwa, inna yadda Allah ya tsine. Bari ya zo ya same ni a cikin gidan nan. Ni za a ce wa za a wa kishiya? Wallahi kamar yadda in taso a cikin gidanmu a gaban uwata na ga ita kaɗai ce a gidan ubana, haka ni ma zan yi rayuwa ta a cikin gidan mijina ne kaɗai. Ba wani wanda zai kawo min kishiya a cikin gidan nan. Ko ni ko shi, ko in kashe shi in kashe kaina. Eh.
Kin gama bala'i.
Wallahi ba zai yi ba. Kamar yadda na taso a cikin gidanmu na ga uwata ita kaɗai take rayuwar ta, haka ni ma zan yi rayuwa ta a cikin gidanmu, a gidan mijina. Idan kuma ba haka ba, in kashe kan kashe kaina.
To bari in gaya. Ai tun na daɗe da shafin wuƙa. Kuma ni in na fito wallahi tsautsaye baya bin hanyar da nake bi. Kuma bari in gaya miki. Wannan duk ɗakunan da ke ga na yi su, ban yi su zan zuba tarkace ba. Na yi su ne dan kowane ɗaki zaman mace yake, ma'ana huɗu kenan. Saboda haka kuma iranin da kike cewa za ki kashe ni, sai dai ki kashe kanki. Kuma bari in gaya miki, wallahi ko yau ke kashe kanki, ba za ki kwana 40 ba, wallahi sai an ɗaura min aure da wata matar. Saboda haka bari in gaya miki, ki san abin da za ki faɗa, kuma duk abin da kike faɗa ina ji, ba kuma laɓane nake miki nake ji ba, don ki sani ko kwana 40 ba za ki ba, wallahi sai an ɗaura min aure. Saboda haka ya rage naki.
Haka kace ko? Haka kace ko? To mu zuba ni da kai a cikin gidan nan mu ga wa zai fasa ni da kai a cikin gidan nan. Ka kawo ta cikin gidan nan ka ga abin da zai faru. Ko ni ko kai, wallahi mai gida.
Haka nake so ai. Ai wannan abin da kika ɗauka haka nake so. Na fi son ki ɗauki tashin hankalin domin shi ne zan ji ƙarfin yin kishiyar. Kuma a tafe nake kwana, ki gwada haka.
Wa zai fasa? Ai wallahi tallahi sai na kashe ki.
Ni za ki kashe? Ina ganin mutuncinki da kimanki. In ban sauke girman ba a gefe na miki rashin mutunci ba, sake ni. Zan miki rashin mutunci, na fi ki bariki.
Ai daman daga gani ma tantiriya ce. To billahi lazi sai na kashe ki da wannan wukar, sai na miki kaca kaca.
In ba ki kashe ni ba, ni zan karɓi ka kuma in kashe ki in zauna lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya? Lafiya haka? Haba, wannan ai ba mutuncin ku ba ne.
Ni ce ajalinki to tun da ne haka.
A'a, bai dace ba, haba ke kuma ke ce karama fa. Ai bai dace ba. Bai dace wannan abu na kuma zo ciki, haba bai dace.
In mutum ya zubar da girman shi ba sai kawo.
Au ciki kuka shiga, to bari in gaya muku har cikin zan bi ku in kashe ku.
Mai gida,
Ya kai.
Na yarda da kaman kishiya. Sabida ba mamaki idan na yarda, ni ma ƙannena da suke gida wanda ba su da mazan aure, Allah ya taimaka su samu maza. Don haka na yarda na amince.
To alhamdulillah, da dai har Allah ya ganar da ke kamar yadda da kika ɗauki ɗumin ke kaza da kaza, to kuma har Allah ya sa kika yi tunani, wannan ya yi daidai. Dama kuma ana cewa duk lokacin da mutum ya fusata, idan nutsuwa ta zo masa, to ya san cewa abin nan da ya yi daidai ko ba daidai ba. Allah ya miki albarka. Kuma dama wannan hadisi ne faɗa, ka so wa kanka abin da ka so wa ɗan uwanka. Saboda haka idan har Allah ya sa ke ma kika karɓi wannan abubuwan da na kawo na kan cewa in yi aure, ba laifi ba ne. Allah lalle zai saka miki da alherin su ma ƴan uwanki su samu wanda Allah zai sa ya aure su.